Wannan bawan Allah ya aiko yana son ƙarin bayani akan wannan kalma da arifai suke ta al'arifu billah.
To, bisa gaskiya kalmar ma'arifa, ita ma'arifa matsayi ne a cikin sanin Ubangiji. Ya naɗa abubuwa da dama. Farko dai mutum ya tashi musulmi. Bayan ya tashi musulmi, ya balaga cikin tsanaki da hasken imani, ya balaga babu laifuffuka, ko kuma da ya tuba. In ya samu tuba, ya ci gaba da kuma, wato tuba dai an santa, mutum zai bar laifi, zai niyyar ba zai sake yin ta ba, kuma inda akwai haƙƙin wani a wurinsa kuma zai bar ta a lokacin, ba zai bari kuma a lokacin, kuma zai yi niyya ba zai dawo, ba zai koma kanta ba. Sa'annan akwai haƙƙin mutane a kan zai mayar, sai dai haƙƙi ya rataya da abin da ba za a yi haƙuri da shi ba, kamar sharrin iyalai da sauransu. To wannan sai ya yi tuba a tsakanin shi da Allah, ya dinga yi wa wannan mutum addu'a har ƙiyama ta tashi, ko ga ma'ana dai har ya mutu. To idan ya yi wannan, ya koma kan wato istiqama, ya samu istiqama cikakkiya. Istiqama ɗin nan ana nufin mutum harkansa duk ta koma ka irin na annabi, duk harkarsa tana bin harkar annabi. Baki baya faɗi sai abin da ya dace da faɗin annabi, hannu ba ta yi sai ba ta taɓa sai abin da wato hannun annabi take taɓa, ƙafafu, zuciya, hankali, menene, duk komai nasa, duk gaɓaɓun shi su zama daidai, an ƙayyade su da abin da ya zo cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ƙaulinka da fi'ilinka da halinka ya dace da na annabi, ka zama a nan mustaƙimi. Bayan haka za ka fara tafiya, duk inda za ka tafi, wato za ka fara ayyukanka. To duk aikin da za ka yi ya kamata ka duba aikin nan daidai ne ko ba daidai ba. Shine da aka tambayi wato Sayyidina Umar, da aka tambaye shi game da wannan takawa, ya ce ma wanda ya tambaye shi, ka taɓa tafiya inda akwai jeji? Ya ce na tafi. Ka zo ka je cikin wani dajin da akwai ƙaya da abubuwa da yawa? Ya ce in ka ɗaga kafa ka ya kai zai, ya ce zan duba inda zan ajiye kafa na sosai, in babu ƙaya zan ajiye. Ya ce to haka za ka yi a rayuwarka ma, duk tunani, duk aikin da ya zo zuciyarka ko an gaya maka, ka duba in aikin nan lafiyayya ta dace da umarnin Allah ka yi ta, in kuma bata dace ba kar ka yi ta. In ka Allah ya kaddara ka fada a cikin wato aikin da ba daidai ba, ka tuba a nan take. Wato wannan shine ma'anan takwa, ka ji tsoro. Ma'anan takwa, ka sa tsakaninka da saɓon Allah gamo, wato kar ka yarda ka buɗe ƙofar saɓo tsakaninka da Allah, ka sa dai wani abu tsakaninka da saɓon Allah. Abinda za ka sa nan shine imani da wayewa. Kar ka yi bacci, kar ka yi rafkanuwa, kar ka yi gajiya. Kullum kana tunanin dai Allah fa yana tare da ni, Allah fa yana gani na, Allah fa yana da iko a kaina, duk inda na ɓuya zai iya same ni. To wannan in yana tare da kai, ka samu abin da ake ce masa istiqama. Bayan haka wannan abu duk ana neman ka kai shi wato tare da sidqi, ka san dai Allah ne ya yi da kai, ba kai ne ka yi ba. Sannan kuma ka yi ikhlasi cewa wannan abu ba domin Allah ba za ka yi ba. Sannan ka wuce gaba cewa ka shiga cikin daji na muraqaba. Lalle kullum kana zaune dare da rana ba ka mantuwa da Allah, kana cikin tunaninka da Allah. Abun duniya, iyali, daɗin duniya, sha'awar duniya bai shiga tsakaninka da Ubangijinka ba. Kana cikin wannan, wannan, wannan har a zo a baka wani matsayi na mushahada. Muraƙaba dai shine yaƙinin cewa Allah fa yana ganina, Allah fa yana ganina, Allah yana da iko kaina. To wannan ita ce muraƙaba ba. Sai ka zo kuma mushahada, ka je wani wuri yanda hijabin da yake tsakaninka da Ubangiji din ya zama yana da rauni, babu shi ma. Ka zo ka san dai ba komai sai Allah shi kadai, akwai mai ya zartar da komai da komai. Duk abubuwan nan kace kana ka je gun wani bai baka wani, sai ka yi fushi. Kar ka yi fushi, wanda ya mallake shi bai baka ba. To wani mutum ka gan shi ya yi wani abu, kar ka ba da laifi gare shi, kai dai ka ce Allah kai ya tozartawa ne, ya bar shi yana shan giya, ya bar shi yana zina, ya bar shi yana kaza yana. To irin waɗannan tunani tunakon sun yawa a gunka, Za ka san muraqaba, mushahada. In ka shiga alamul mushahada ɗin nan, sai ka ga lamura duk suna sauka daga kaddarar Allah. Kai ba za ka iya zargi kowa da kowa ba, kuma ba za ka taɓa ganin kanka kai cikakke ne ba, don baka mallaki. In kai alheri ma, ba kai ne kai ba. To sai ka wuce gaba, sai a samu abin da aka ce masa ma'arifa. Ma'arifan nan za ta ƙunshi soyayya ga Allah, yarda da abin da Allah ya, tawakkuli ga Allah, da dai sauran sifofi duk waɗanda sun zo a cikin sunayen Allah. A lokacin da za a yi maka yaya hijabin sanin sunayen Allah da sifofinsa. To idan ka kai wannan matsayi, ka gane darajar wannan, har kuma ka tsaya tab cikin abin da ka zama gonin abun, wato abin nan farko dai za ka faɗa cikin wani hali, sai wanda bai san kamar zai ce mahaukaci ne, ai wannan rabu da shi, ya fita daga duniya. To wannan hali ita ce ana ce mata jazb ko ka fana. To bayan ta kuma sai Allah yana so ya sanya ka limami, sai ya dawo da hankalinka, ya dawo ka cikin mutane, amma sanin yana nan, abubuwan da ya koya maka nan suna nan kamar yadda suke. To sai ka ja mutane akan tafarkin da shi ya so ya yarda da shi. A lokacin za a fara a ce maka kai ka zama wato muridi. Cikin muridintaka za ka zama wato sa'ir, za a ce maka sa'iri, sai a zo a ce maka mustashrif, sai a zo a ce maka wato wasil. Wani ne yana da almajiransa uku, suna tafiya a Arafa. Wani yana ce ya za'atar barri, wato yana sai da za'atar na jeji. Sai tambaye su, ya ce kai lokacin tun yaushe kana wirdi? Ya ce lokaci kaza ina ibada. Lokaci kaza. Ya gaya masa, to na ji. Kaifa? Ya ce shi ma kaza. Dukka ya ce to wannan mutum da ya ihu me ya faɗa? Sai ɗayan ya ce yana cewa is'a tara barri. Na ji shi yana ce is'a tara, ka yi ƙoƙari, lalle za ka shiga fagena, za ka shiga gonana, wato za ka isa wato wurin alheri na. Na ji shi yana ce wai is'a tara barri, wato ka yi ƙoƙari za ka isa. A taƙaice dai ya ce mana biyu kuma, to kai ka je can ka zauna. To kai kuma me kaji? Ya ce mini wai as-sa'a tara barri, yanzu zaka, yanzu yanzu zaka kai. Ya ce shi ne abin da ya faɗa? Ya ce eh, ya kai na ihu a ji shi ma. To ya ce to kai ka je can ka zauna, kar ka yi magana. Ya kira wannan, ya ce masa ka zo. Sai ya ce masa me kaji? Ya ce wane ne? Ya ce wanda ina ihu. Ya ce ina jin sai ina ce ma ausa barri, ma ausa barri, wato akwai abin da ya fi fage na? Ba abin da ya fi fage na. Ma'ana dai kowa yana fahimtar abubuwa daidai gwargwadon makaminsa. To bayan waɗannan duk, in Allah ya baka tamkini, ka zama arifi billahi, sai a ce al'arifu billahi. To kaga kan wannan abun da dai in ka yi da'awarsa watakila ba zai dawama ba, shine a duniya in an ce kai miliyoniya ne, kai ko baka mallaki naira 100 ba. Wannan ko ka fita ko ka ɓoye ba zai ɓoyu ba. Amma a duniya kaga in ka nuna ka sa gemu, ka yi abubuwa, ka ce kai salihi ne, kai waliyi ne, sai a ce eh, waliyi ne. To kuma haka an umurce mu mu ba kowa a kyautata zato da shi. In duk mutane sun zama waliyai, me zai cuce ka? Akwai abin da zai dame ka ne? Yawwa. To saboda haka dai kowa ka kyautata zato da shi. In yayi mai da'awar alheri ya fi wanda baya da'awar alheri. Saboda haka ka kyautata zato da su. Amma arifi dai wannan shine mafarin abunsa, wato mafarin lamarin shi, shine ana ce masa arif. Arifun bi zatillahi, ma'rifa taliqu bi zatillahi, arifun bi asma'illahi, ma'rifa taliqu bi asma'illahi, arifun bi sifatillahi, ma'rifa taliqu bi sifatillahi. Wannan shine wato badiyaran ko kuma mafarin wannan abu. Allah ya kyautata mana duka.